أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ناصر السنة والإسلام والدين بأهل السنة، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه، وبعد. ينقوى wanda suke sauraron mu da kuma kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau yanzu da nake magana muna wato 12 ne ko 13 ga watan Rabi'un al-Awwal, hijirar babba dan babba farin jaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda ya daidai 30 ga watan 10 shekara 2020, ƙarƙashin wannan makaranta, wannan mu'assasa, inda muke gabatar da darasi cikin littafi biyu. Littafi na farko shine a ƙa'idu Shi'a al-Ithni a Shari'a, su'alun wa jawabun, na babban malami Profesa wato Abdulrahman bin Sa'ad. Wannan ita ce halka ta 30 daidai. Kafin mu shiga halka ta 30 daidai, akwai wani bawan Allah ya tura naira 12,000 cikin asusun wannan mu'assasa. Allah ya saka masa da alheri. Sannan akwai Ummu Aisha ta tura naira 10,000, ta ce tana da wasu bukatu a wajen Allah, a sata cikin addu'a, Allah ya biya mata bukatunta. Sannan akwai baiwar Allah da muka yi magana ɗazu da safe, muka ce ta shiga cikin wani matsi, tana buƙatar 'yan uwa su saka ta cikin addu'a. Matsin da ta shiga ciki da halin da ta shiga ciki take so ta fita, to tana roƙon 'yan uwa su saka ta cikin addu'a. Kuma lallai saƙo ya zo mana cewa yanayin da ta samu kanta a ciki na matsi, lallai Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mata ainihin wato mafita daga wannan yanayin. Da haka ya zamanto a muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan. Kamar yadda 'yan uwa suka sani, ina faɗa muna cewa yau ne 30 ga wata, gobe 31 ga wata, insha Allahu daga nan za mu rufe bayani wanda ya shafi kuɗi, sai kuma idan wani watan ya ƙare. A ɗaya daga cikin dalilan da ya sa nake faɗa wa mutane, nake cewa ba dole ba ne sai mun dinga faɗa. Zan ba da wani labari ƙwaya ɗaya ne kaɗai sai in wuce. Wata rana ina zaune a nan, sai ga wata yarinya da wata sun zo, sai ta fara min tambayoyi. Da ta fara tambayoyi sai ta ce tana da tambaya da take so ta min, amma wacce suka zo da ita da Allah ta ɗan ba mu guri. To sai yarinyar ta fara min tambaya cewa da Allah menene hukuncin mace ta yi ciki ta zubar? Sai na ce wanda suke yin ciki su zubar nau'i biyu ne. Akwai wanda suke matan aure ne amma suna yin ciki su zubar yanzu saboda ba sa son haihuwa. Akwai wanda suke kuma 'yan mata ne, ba aure suka yi ba, kuma suna ɗauko ciki su zubar. Sannan cikin nan ya danganci yanayin daɗewarsa a ciki wajen kasancewarsa zamansa mutum ko rashin zamansa mutum, da kuma laifin da ke gurin Allah wajen daɗewarsa. To shine yarinyar ta shiga bani labari. Na ce mata, ke kina ke matar aure ce? Ta ce a'a. To me ya haɗa ki da tambaya akan abin da ya shafi zubar da ciki? Shine sai take cewa ita abin ya shafa. A lokacin yarinyar shekarunta 20 da wani abu, amma tana bani labari ta ce min wallahi ta yi ciki ya fi so huɗu tana zubarwa. Shi ne na ce to ta bani labari me ya faru, me labarin rayuwarta. Shi ne ta ce min ta taso tun tana da shekara 12 aka sakan mata komai, cewa sai dai ita ta san yadda za ta yi ta nemo don ta riƙe kanta yayin da mahaifinta ya rasu. Aka batta hannun wanda aka batta tun da ta kai shekara 12, aka sake ta, aka ce komai Sai dai ita ta san yadda za ta yi ta nemo da kanta don ta kare mutuncinta. Wannan ya kai ta zuwa ga garin yadda za ta kare mutuncinta, abin da ya faru da ita ya faru da ita yadda nake jin nan. Saboda haka daga wannan lokacin na ɗauki mataki wajen tana so za ta koma ta ci gaba da karatu, muka sa ta koma, da kuma ɗaukan abin da ya shafi duk wani al'amari da ya shafi rayuwarta da rashin lafiyarta ko kaza ko abincin da za ta ci. Ina so mai sauraro ya dinga sa wannan abin a ransa cewa yanzu inda kai ne ka mutu ka bar 'yarka cikin wannan yanayin, kana lahira a taso ka a baka labari a ce yadda ka mutu ka bari ga halin da ta samu kanta a shekarunta 20 da wani abu, ta yi ciki ya fi sau huɗu ta zubar, kuma sababin da ya jefa ta cikin wannan yanayin matsi ne na rayuwa. Kun ga irin waɗannan abubuwan ba abu ba ne yanzu yana da alaƙa da mutuncin wata ne. Ba za mu zo ba mu mentioning ɗin sunanta mu ce wance ce ga abin da muka yi mata. Kun ga bai yi waye. To ire-iren waɗannan matsalolin muna nan da su. Yanzu mutum zai tafi nan Islamic medicine ɗin nan da ke kan Dutsen Ma wajen sun Musa, zai samu zai baka shaida cewa mukan tura mutane wanda suke fama da rashin lafiyan da ba na asibiti ba ne, kuma suna buƙatar gudunmawa ta maganin da ba kuma wanda zai iya biya masa kuɗin. In ku tafi nan sun a asibitin su Dr. Muawiya, za su faɗa muku cewa akwai tsari wanda muke da shi, muna tura marasa lafiya a ƙarƙashin wannan mu'assasar wanda muka fahimci cewa eh, lallai an shiga yanayi ga rashin lafiya gaba yadda za a yi kuɗin magani ko kaza ko kaza. Duk muna yin irin waɗannan abubuwan, muna nan da wannan ainihin wato tsari ɗin. To wannan na faɗi kaɗan ne, kuma yanzu da na faɗi asibitin su Dr. Muawiya, wanda yake so ya bincika ina iya haɗa shi da likitan da muke tura masa matsaloli. Sannan can ɗin da na faɗa, mutum yana iya wajen su Malam Musa a nan Dutsen Ma. Wannan na faɗi kaɗan daga ciki. A 'yan kwanakin nan bayan coronavirus ɗin nan, tsakanin waɗanda matansu suka rasu, mazajen suka bar su matan, da wanda suke ƙarƙashin wannan mu'assasa, na lissafa daga mutum 30 zuwa 40 mun ɗauki jari ƙarƙashin wannan mu'assasar an ba su, wanda kowace bai ƙasa da naira 50,000 50,000 ba don ta yi sana'a ta riƙe kanta. Wanda ya aiko mana da kuɗin da muka yi wannan aikin, Sanata Alu ne daga jihar Sokoto. Amma lokacin da na tashi kawai na yi bayani, na ce ma ya aiko da kuɗi. Saboda haka yanzu duk wayannan mutanen muna nan da record ɗin, ba dole ba ne sai na fito na ce maka da wane da wane da wane da wane. Yanzu akwai wani bawan Allah, ba sai na faɗi sunansa ba, ishara kawai zan yi. Yana sai da littattafai da a fire service, ya rasu. Wanda suka san shi sun san shi. Yana ɗaya daga cikin mutanen da ɗaya daga cikin matan shi wannan mu'assasa take ba su gudunmawa, kuma wancan gudunmawar da muka bayar wajen wanda za su yi jari don su riƙe kansu tana daga ciki. Saboda haka abubuwan suna nan da yawa. Na ga saƙon ɗan uwa Malam Musa Yola jiya cewa yana da kyau a dinga fara karatun nan da wuri. Malam Musa, mun ga saƙonka, kuma insha Allah za mu iya ƙoƙarinmu daga yau mu ga cewa duk wani darasi yana zuwa ƙarfe 8:30 daidai, sai dai kawai idan yanayi ya bayu mun samu kanmu cikin wani yanayi, wani uzuri ya gita wanda ba mu shirya masa ba, to wannan kuma babu yadda za a yi. Saboda haka wani bawan Allah ma ɗazu ya turo da naira 50,000, ya ce yana so a bayar da ita zuwa ga marayu. Kuma insha Allah idan na zo halka ta gaba zan faɗi yadda aka yi da wannan kuɗaɗen da shi wannan bawan Allah ya turo don ya ji da izinin Allah. Kuma da zai biyo yana buƙatar wato bayani wanda duk aka yi abin da su wajen yana so yi magana da kowa, wannan abu ne mai sauƙi insha Allah. Da haka a account number ɗin da za a ci gaba da turo gudunmawa a ciki shine 0027332918, wato 0027332918.
18. Bankin Stanbic IBTC, sunan account ɗin As-Sahabatul Kiram. Nambobin wayan da za a kira akwai 08023288069. Wannan namban wayan Malam Usman ne, shine wato sakatare na wannan mu'assasa ɗin. Sannan akwai 080309752, sai 92. Wannan namban wayan Malam Musbahu ne, ɗaya ne daga cikin memba na wannan organization ɗin. Sannan akwai 08065718670. Wannan namban wayan Malam Aliyu ne daga Sokoto, shi ma memba ne na wannan ainihin wato mu'assasa. Sannan akwai 08037839450. Wannan namban wayan Malam Ali Ibrahim daga nan Kaduna, memba ne. Sannan nambobin wayan da za a kira daga ƙasashen waje wanda suke Nijar akwai 96973066. Namban wayan Alhaji Hamisu Ibrahim. Wanda suke Ghana akwai ɗan uwa Alhaji Nasir Abdulrahman, akwai 02444937554. Wanda suke Benin akwai Sheikh Malam Muhammad Kabir, akwai 97989206. Wanda suke Togo akwai Malam Abubakar Ali, 92227230. Wanda suke Kamaru akwai 6509769 sai 60. Wannan shine namba wayan Barra Malam Haruna Ɗanladi. Muna roƙon Allah, yadda mutane suke ba da dukiyarsu don yin aikin addini da yaye ma wasu damuwa, Allah ya yaye ma duk wanda yake ba da dukiyarsa damuwa, sannan Allah ya buɗe masa ƙofofin hanyar samu. Ɗalibin wanda muka yi fira da su, in kuka ji abubuwan da muka yi masu za ku sha mamaki ƙwarar gasken gaske, wanda har wasu daga cikin 'yan uwa suka ba da shawara suka ce ya kamata lallai abubuwan da aka yi musu a fili da su su faɗa abin da mu'assasar ta yi musu. Na ce a'a, tunda mutane suna ba da kuɗinsu ba sa mana bin wannan kwakwafin, suna kyautata mana zato, to wannan abin su ma mu yi musu dan Allah, ba sai fito an yayata shi ba. Amma in buƙata ta kama wata rana a tattauna da wata ita ta faɗa abin da wannan organization ɗin take masu, insha Allahu za ku ji da izinin Allah. To wannan ita ce halka ta 30 cikin wannan littafi. Kar mu manta malam yana magana akan abin da ya shafi alaƙar 'yan Shi'a da Ƙur'ani. Malam ya ce waftara ya sake ƙirƙiran ƙarya, yana nufin a cikin Usulul Kafi a mujalladi na 1, hadisi na 320, babi na 60 daidai, babu fihi nuktatun wa natfun min at-tanzil fil wilaya. Ga Usulul Kafi ɗin nan a bayana. Me yake kawowa? Cewa an Abi Jafar alaihi salam kala ya ce wai haka da nazalin hadhihi al-aya, wannan ayar haka ta sauka, shine wai walau annahum fa'alu ma yu'aduna bihi, inda a ce mutane sun aikata abin da aka yi musu wa'azi da shi. Yana shiga ne?
Wani ne ya ce ba murya. Akwai.
Saboda haka cewa walau annahum fa'alu ma yu'aduna bihi, da mutane sun aikata abin da aka yi musu wa'azi da shi, sai suka ce wai fi Ali lakana khairan lahum, wai ayar haka take ta walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi fi Ali lakana khairan lahum, sai sahabbai suka cire fi aliyin sai suka bar shi haka lakana khairan lahum. Kamar yadda jiya muka kawo cewa yana cikin Usulul Kafi a mujalladi na 1, hadisi na 315, babi na 20 da ainihin wato shida, wa fi manaqib ali Abi Talib Muhammad bin Ali bin Shahr Ashub Almazandarani, wanda ya rasu hijira 500. Jiya mun kawo haka ya kawo cewa Allah ya ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna, suka ce fi ala abdina fi aliyin fa atu bi suratin min mislihi.
Da haka akwai kalman fi aliyin, sai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama suka cire. Sannan malam ya ce waftara Kulaini ya sake ƙirƙirar ƙarya an Abi Abdullahi fi qaulillahi azza wa jalla wa man yuti illaha wa rasulahu, wanda ya bi Allah ya bi manzon Allah, fi wilayati aliyin wa wilayati a'imma min ba'dihi, a cikin wilayar Sayyidina Ali da kuma wilayar a'imma, faqad faza fawzan azima, ya rabauta rabo mai girma. Suka ce ya ce wai haka za nazarin haka wannan ayat ta sauka. Wannan ya zo cikin Usulul Kafi, babu fihi nuktatun wa natfun min at-tanzili wa fi manaqib ali Abi Talib. Suka ce haka za nazalat, wannan ayar haka ta ainihin wato sauka. A cikin faslun fi tasmiyatihi bi aliyin wal Murtada wa Haidar wa Abi Turab wa ghairi zalika, a cikin wannan fasalin. Sannan waftara aidan, ya sake kirkirar ƙarya an Abdullahi bin Sinan an Abi Abdullahi fi qaulillahi azza wa jalla tawala qad ahidna ila Adama, mun yi wasiya zuwa ga Annabi Adamu min qablu, kafin wannan lokaci. Me muka yi masa wasiya? Suka ce kalimatin fi Muhammadin wa Aliyin wa Fatimata wal Hasan wal Husaini wal a'imma alaihim assalam min dhurriyyatihim. Wai wannan mun yi wasiya ko zuwa ga Annabi Adamu wasu kalmomi a cikin al'amarin Annabi Muhammad da Sayyidina Ali da Fatima da Hassan da Husaini da a'imma alaihim assalam daga zuriyarsu. Amma fa nasiya, sai Annabi Adamu ya manta. Suka ce haka za wallahi nazalat ala Muhammadin, wallahi wannan ayan haka ta sauka akan Annabi Muhammad, amma sahabbai suka cire walaqad ahidna ila Adama min qablu, suka cire kalimatin fi Muhammadin wa Aliyin wa Fatimata wal Hasan wal Husaini wal a'imma alaihim salam min zurriyatihim fanasiya. Suka ce haka ayat ta sauka. Wannan fa ya zo cikin Usulul Kafi, babu fihi nuktatun wa nasbun min at-tanzil fil wilaya. Ga littafin Usulul Kafin nan a bayana wanda ya tabbatar da cewa eh, haka ta sauka, amma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka cire, suka ainihin wato goge. Sannan waftara aidan, ya sake kirkirar ƙarya an Abi Abdullahi fi qaulillahi azza wa jalla cewa fasata'lamuna, da sannu za ku sani, man huwa fi dalalin mubin, wa ke cikin bata mabayyane, ya ma'asharal mukaddibina, ya ku taron masu ƙarya, haisu an ba'atukum risalata rabbi, lokacin da na ba ku labarin manzancin ubangijina, fi wilayati Ali alaihi assalam, cikin wilayar Sayyidina Ali, wal a'imma, da kuma a'imma min ba'dihi, bayansa, man huwa fi dalalin mubin. Suka ce haka za nazarin, haka ta sauka. Wannan fa haka ya zo a cikin Usulul Kafi a wannan babu. Waftara aidan, ya sake kirkirar ƙarya shi Kulaini, an Ahmad bin Muhammad an Abi Nasr qala, yake cewa dafa ilayya Abul Hasan mushafan, Abul Hasan ya miƙo min mushaf, wa qala, ya ce la tanzur fi, kakka duba wannan Qur'anin. Yace fa fatahtuhu, sai na buɗe shi, wa qara'atu fihi, sai na karanta a cikin sa, lam yakun alladhina kafaru. Yace fa wajadtu fiha, sai na samu cikin wannan surar, isma 70 rajulun min Quraish, sunan mutum 70 daga cikin Qurayshawa, bi asma'ihim wa asma'i aba'ihim, da sunayensu da sunayen iyayensu. Qala, ya ce fa ba'atha ilayya, sai ya aiko zuwa gare ni, ya ce ib'as ilayya bil mushaf, ka sake aiko min da wannan Qur'anin da na aiko maka. Wai ya duba a wancan Qur'anin da aka saukar. Wannan ya zo cikin Usulul Kafi, kitabu Fada'ilul Qur'an, babin nawadir, da kuma Tafsirus Safi a mujalladi na 1 shafi na 40. Ga tafsirin nan ya kawo a ciki, muqaddimatul muallif, al-muqaddimatu sadisa fi nabdhi ma ja'a fi jam'il Qur'ani wa tahrifihi wa ziyadatihi wa naqsihi wa ta'wili zalika. A cikin wannan littafin kaga tafsirin Safi ɗin nan na Alfaidul Kashani, wanda ya kawo cewa eh, lallai haka abin yake, ya tabbata akwai ainihin wato a ciki. Shine malam ya ce waftarau anna Allah, Wa waftara, ya sake ƙirƙirar ƙarya shi Kulaini daga wa an Abul Hasan ƙala, yake cewa wilayatu Aliyin maktubun, wilayar Sayyidina Ali an rubuta ta fi jami'i suful anbiya, a cikin duk littattafan da annabawa Allah ya saukan musu. Dan ka gane ƙarya ne, har yanzu ba su da aya mu kama a Ƙur'ani da za su kawo wajen ayoyi 40 da wani abu da Ibn Mutahhir Hilli ya kawo, Alhilli ko Almutahhar, a littafinsa Minhajul Karama. Yanzu da daga ta kai daga, Kamalul Haidari ya fito ya ce babu wata aya sarihiya a Ƙur'ani da ta tabbatar da wannan wulayancin, babu shi. To shine yake cewa walan ya ba'asallahu rasulan, Allah bai taɓa aiko wani annabi ba illa bi nubuwati Muhammadin, sai ya ba da labarin annabtar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan wa wasiyyata Ali alaihi salam, sai ya faɗi wasiyar Sayyidina Ali. Wannan ya zo cikin Usulul Kafi, shi ma babu fihi nuktatun wa jawami'un min riwayati fil wilaya, wannan ya zo a ciki. Sannan waftarau, suka ƙirƙiri ƙarya cewa annallaha qala, Allah ya ce inna aliyan jama'ahu wa qur'anahu. Ku duba fa yadda aya take. Allah ya cewa inna alaina jam'ahu wa qur'ana, sai suka ce inna aliyan, wai aya yadda take Sayyidina Ali jam'ahu wa qur'anahu, tara alqur'ani da karanta shi. Fa idza qara'ahu, idan Sayyidina Ali ya karanta qur'anin, fattabi'u, ku bi qur'anahu, qur'aninsa. Wai haka ayat take. Wa qala ayatuhum an-Nuri at-Tabrisi muftariyan ala Ibn Mas'ud, ɗaya daga cikin malaman su An-Nuri at-Tabrisi ikirkiri ƙarya jingina Abdullahi dan Mas'udu, yace yurwa, ana ruwaitowa cewa an Ibn Mas'ud annahu ankara, yayi inkarin kaunin Fatihata, kasancewar Fatiha, wal mu'awwidataini, da kuma Falaki da Nasu, min alqur'ani, yana daga cikin alqur'ani. Wannan ya zo a cikin Faslul Khitab fi Tahrif Isbati Rabbil Arbab, anan ya faɗi wannan maganan. To magana ta kusa da ƙarshe, akwai wani abu da zai ba ku mamaki don ku gane cewa mutanen nan na kai musu ko ina sun rasa yadda za su yi da ni. Wallahi shekaran jiya da asuba ina zaune, sai wani ya turo min saƙo na sallama da Larabci da wata namba ta ƙasar waje. To la'akari da kullum yadda karatuttukan mu suke intishari, suke yaɗuwa, babu ranar duniya da wuya kaga ban samu wani ya turo min saƙo ba, dan ma na taƙaita saƙunan da mutane suke turowa. To me zai faru? Yana mun sallama sai na ɗauka. Ashe wani Balarabe ne ɗan Iraki daga cikinsu, ban san ina ya samu namban wayata ba. Kawai ya yi mun fuja'a da tambaya. Ina so ne, akwai wanda muka yi minti 8 ɗan farko da shi, akwai wanda muka yi minti 7 na ƙarshe. Ina so mutane su ji minti 7 ɗin ƙarshe, za ku gane cewa maganar da muke faɗa muku, Ƙur'ani ba shi da ƙima a wajen mutanen nan, kuma ko karatun Ƙur'ani ma ba su iya ba. Bari ku saurari wannan na ƙarshen, ku ji yadda muka yi da shi wannan mutumin da ya zo bagatatan ya afke ni da wannan ainihin wato tambaya ɗin. Za ku ji abin yana da ban mamaki. Lokacin da na ce masa ya karanta Ƙur'ani, dan da ya man tambaya na ce masa ya koma Ƙur'ani, abin da yake tambaya zai samu amsa, sai gashi ko karatun Ƙur'ani bai iya ba. Guda biyu ne, amma saboda lokaci bari a saurari ɗayan kawai a ji me zai ce.
السلام عليكم شيخ موسى.
وعليكم السلام، أسمعك. قبل كل شيء
اسمعني، أنا أكرر سؤالي، أكرر سؤالي.
أنا أقرر لك، أنا أقرر لك، أنا أقرر لك.
اسمع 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 اسمع، أرجوك اسمع اسمع. القاتل والمقتول في الجنة أم القاتل والمقتول في النار أم أحدهما في الجنة والآخر في النار؟
فقلت لك الإجابة
أكثر من 10 مرات.
فقلت لك الإجابة ستجدها في كتاب الله جل وعلا.
على السؤال كلمة واحدة، اختار واحد من هذه الثلاث أمور.
إما بالجنة وإما بالنار، وإما أحدهما في الجنة والآخر في النار. عندك جواب أم لا؟
مسألة الجنة والنار ليس بيدي وإنما بيد الله جل وعلا. فقلت لك الإجابة من القرآن ستجدها.
واضح شيخنا،
يا أخي، من الأدب،
إما يكون في الجنة وإما
يا أخي، من الأدب عند المكالمة، عندما أسمع منك ينبغي لك أن تسمع مني، أليس الأمر كذلك؟ انتظرتك حتى طرحت لي السؤال، أليس الأمر كذلك؟
أكون في خدمتك.
انتظرتك حتى طرحت لي السؤال، أليس الأمر كذلك؟ سألتني سؤالا على فرقتين، والآن تريد أن تعرف موقفي، هل هي في الجنة أم هي في النار أم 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 ماذا قلت لك؟ فقلت لك هذه السؤال التي طرحتها لي ستجدها واضحة في كتاب الله جل وعلا. إذا سألتني سؤالا وأجبتك من القرآن، أليس الإجابة تكفي؟ ماذا قال ربنا عز وجل؟ أولم يكفيهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم؟ فقلت لك هذه السؤال التي طرحتها لي ستجد الإجابة واضحة في سورة الحجرات، وأنا أطلب منك أن تقرأ لي من آية التاسعة في سورة الحجرات. اقرأ لي، ابدأ ببركة الله.
نعم إن شاء الله. ولو كان أن هذا الجواب لازم أن يكون من عندك، ولكن مع تفررك من الموضوع أنا سأقرأ.
نعم.
اسمع. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما.
Wannan mutumin tambaya ya mun cewa akan a hadisin da annabi ya magana cewa izal taqal muslimaini bi sayfayhima ko idal taqal muslimani bi sayfayhima, idan musulmi guda biyu suka haɗu suka yi faɗa da takubbansu, annabi ya ce falqatil wal maqtul fin nari. To yana maganar rikicin da aka samu tsakanin Sayyidina Ali sayyidina Muawiya, dole ya zamanto ɗaya tana aljanna, ɗaya tana wuta, ko kuma dukkan su za su tafi aljanna. Yana so in ba shi amsa, sai na ce masa amsar ka za ka same ta wadiha cikin Ƙur'ani, ka koma. To shine lokacin da nake ce masa ya karanta aya ta 9 cikin suratul Hujurat. Da ya tashi karanta sai karanta wa in ta'ifatan minal mu'minina qatatalu, sai ya karanta faslahu. Bari dan dawo da shi baya kaɗan mutane su ji me ya karanta.
كان أن هذا
لك هذه السؤال التي طرحتها لي ستجد الإجابة واضحة في سورة الحجرات، وأنا أطلب منك أن تقرأ لي من آية التاسعة في سورة الحجرات. اقرأ لي، ابدأ ببركة الله.
نعم إن شاء الله. ولو كان أن هذا الجواب لازم أن يكون من عندك، ولكن مع تفررك من الموضوع أنا سأقرأ.
نعم.
اسمع. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما.
Kun ga wa in ta'ifatan min almu'minina qatatalu fa aslahu maimakon fa aslihu. Ku duba ku gani mutanen da kullun za su ce maka wannan fa larabawan su kenan fa. Ƙur'ani kwata-kwata bai da kima a gurinsu, mutum bai iya karatun Ƙur'ani ba amma ya shagaltu yana so kawai sai ya tura sahabban annabi wuta. Bari ku ji.
فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفئي.
Faqatilu yana karanta Ƙur'ani da ammiyanci, domin akwai larabawan da darijiya sukan mai da kafin su mai da ita gainu. Kun ga fagatilu, fagatilu, fagatilu. Bari mu ji.
إلى أمر الله فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل.
Kun ga fa in fa'at fa aslahu, fa aslihu yana karanta fa aslahu. Bari mu ji.
وأقسطوا إن الله يحب المقسطين.
كمل الآية، هناك آية بعد هذه الآية. أه؟
أسمعك. السلام عليكم.
شيخ موسى.
لا، وأقول لك كمل الآية.
شيخنا العزيز.
قطع الصوت. وأقول لك كمل الآية التي بعدها، فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا
نعم، من بعدها إن شاء الله سأقرأ القرآن كله لك.
إن الله إن الله يحب المقسطين.
سأقرأ القرآن كله لك. سأقرأ القرآن كله. اسمع.
إيه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما المؤمنون إخوة فاصلحوا بين أخويكم.
فصل.
Kun ga innamal mu'minuna ikhwatun faslahu maimakon fa aslihu baina akhawaykum. Haka waccan ayar fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil adli hatta tafi'a ila amrillah, ba daidai ya karanta ba. Bari mu
واتقوا الله لعلكم ترحمون.
إنما المؤمنون.
أكمل بعد؟ أكمل الصفحة، أكمل الجزء كله.
نعم كمل.
أكمل. أنا قرأت الآية التاسعة والعاشرة.
كمل. نعم.
ما هو جوابك الآن؟
وحتى قراءتك للآية خطأ، وأنت لم تستطع يا أخي، والله ارجع
ما أين الخطأ؟ أين الخطأ؟ أين الخطأ؟ أين الخطأ؟
يا أخي، كل من لو كان الناس يسمعون لنا، لو كان الناس يسمعون لنا الآن سيجدون الأخطاء في قراءتك.
أين الخطأ؟ المكالمة مسجلة شيخ موسى، المكالمة مسجلة والمكالمة
لا تستطيع أن تقرأ القرآن قراءة واضحة ومع ذلك تخوض في موضوع الصحابة.
أين الخطأ؟
وحتى هذه الآية التي قرأتها نهائيا، يا أخي اسمعني، يا أخي اسمعني.
لا تبرر من الموضوع شيخ موسى، لا تبرر من الموضوع. أين الخطأ؟
وحتى هذه الآية يا أخي، يا أخي اسمعني،
القاتل والمقتول في الجنة أم في النار، أو أحدهما في الجنة والآخر في النار.
يا أخي،
اسمعني أنت تقرأ الآية، قرأت الآيتين إلك ولم أسمع منك جواب عن هذا السؤال.
هل هاتفتني؟ هل هاتفتني
أعطيني جواب سؤالي.
يا أخي، هل هاتفتني للنازع؟
أعطيني جواب سؤالي، عندك جواب أم لا؟
لو كنت تستطيع أن تقرأ القرآن قراءة صحيحة جيدة لتجد الإجابة.
قرأت لك القرآن، إذا كان عند خطأ قل لي أين خطأ.
ما يا أخي، وحتى هذه الآية التي قرأتها نهائيا، إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا، فقرأت فصله، لا تستطيع أن تفرق.
نعم، فأصلحوا، فأصلحوا، فأصلحوا بين أخويكم.
يا أخي، قرأت فصله، قرأت فصله، قرأت فصله بدلا فأصله. لا تستطيع أن تقرأ القرآن قراءة صحيحة ومع ذلك تخوض في موضوع الصحابة. والله وهذا من الظلم، يا هذا من الظلم والعدوان.
مكالمة مسجلة والكل راح يسمعها.
ويا أخي، لا بأس، لا تضيع، لا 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 تضيع وقتي، لا بأس، تستطيع أن تقول لي جاهلا ومع ذلك أصحح لك قراءة القرآن.
هذا تهربك من الجواب ومن السؤال يتبين أنك جاهل.
بارك الله فيك.
To wannan ita ce tattaunawar da muka yi da shi wannan ɗan shi'a. Wannan ɗan shi'a balarabe ne, kuma ina ganin mutumin Iraki ne. Ban san inda ya je ya samo namban wayata ba, ya doko min kira yana so ya tattauna da ni. Amma abun baƙin ciki, kun gani na baƙi daga nan Najeriya, amma ni nake mai gyaran karatun Ƙur'ani. Amma gashi ya je ya kutsa, bai iya karatun Ƙur'ani ba, amma ya iya zagin sahabban Annabi. Kuma mafi yawancin su duk wanda ka ritsa zaka same shi haka zaka same shi. Allah ta'ala ya shiryar da mu, Allah ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.